Muhimman abubuwan da kuke bukata domin ku fara harkar hoto. Assalamu alaikum. Abu na farko da kuke bukata shine mentor. Wato wannan mentor din zai iya zama makaranta ko kuma wani mutum wanda ya kware a harkar hoto ko ya fi ku experience a wannan harka, wanda za ku ringa zuwa wajen shi domin ya ƙara muku ilimi haɗi da inganci akan aikin ku. Wannan ko ni ina da shi, ba mutum ɗaya ba, wanda lokaci zuwa lokaci idan na yi aiki na zan kai musu su review. Idan na yi kuskure a gyara mai, idan kuma na yi daidai an yaba mun. Don haka wannan yana da matukar muhimmanci. Abu na biyu shine finding your own style, wato ku samu naku style din hoton, ya zama na duk lokacin da aka ce ga wannan hoton, za a ce na wane ne, ko kuma a da an ji ana labari akan harkar hoto za a ce a ai wane ma haka yake. So you need to find your own style of photography sosai. Abu na uku shine communication skill. Ya kamata ku san yadda kuke magana da haɗi da tattaunawa da mutane, saboda ita harkar hoto harka ce da ake yawan surutu ta kuma nishaɗi da mutane. Abu na ƙarshe shine research your niche. Ku bincike akan bangaren da za ku shiga akan wannan harkar hoton domin ku kware, kuma ku san me kuke bukata akan ƙarin abin da kuka sani don ku yi nasara a wannan harkar. Idan har wannan bidiyon ya taimake ku, ku sharing da wasu masu gani su karu. Nagode sosai, sai ma da bidiyo na gaba.